Wal layli idza saja. Allah ya rantse da lokacin walha, ya rantse da duru dare in yayi duhu. A sura ukhtuliba, an saba a cikin sababin saukan hadil ayati, domin duk ayoyin da aka kawo annabi akwai sababin nuzul. Ba a kawo annabi aya haka sai wani sababi ya faru. To me sababin saukan wannan? Wakila an ce kana tarakan nabi sallallahu alaihi wasallama ya man layli li uzrin nazara bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kullun yana qiyamul layli, sai ya tashi da daddare ya yi raka'o'i 10 masu tsawo. To sai ya bar qiyamul layli saboda wani hanzari da ya sauka da shi. Fatakallamat imra'atun, wata mata ta yi magana, an ce ita ce Ummu Jamil bintu Harbi, yar uwan Abu Sufyan, matan Abu Lahab. Domin yana qiyamul layli da daddare kowa na jin sa, sai aka ji kwana biyu bai yi ba. Wannan matan tana magana bi zalika bi kalami. Wakila an ce a'a, bal takallama bihil mushrikuna, mushrikai ne suka yi magana da annabi inda fataratil wahayi, yayin da aka samu wani lokaci wahayi ya yanke. Fa nazalat suratu, sai sura ta sauka. Qala al-badi wal qali, malami alqali ya faɗa wa faqa wallahu ta'ala talammanat hadi suratu, wannan sura ta kunsa karamatin lahi ta'ala, girmamawan Allah ta'ala lahu gare shi, wata nuyihi, da ɗaukaka darajarsa da shi, wata azimihi, da girmama annabi iya wuce su ta da wujoyi. A wannan akwai fuskoki guda shida. Al'awwalu, na farko, alkasamu lahu, rantsuwa gare shi, amma akhbarahu bi, abin da ya bashi labari na halin, bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa bil wal layli idza saja. Ai Allah yana nufin wa rabbid duha, ya rantse da ubangijin hantsi. Wa hadha, wannan, min azami darajatil mabarra, yana daga cikin mafi girman darajojin alkhairi. Asani, na biyu, bayanu makanatihi da bayanin matsayin annabi gare shi, wa qudwatihi, da girman darajarsa yanayi gare shi, da kauli ta'ala, ma wada aka rabbuka wa ma qala. Ai ko da aka ga wahayi ya yanke, Allah bai barka ba, bai ƙi ka ba. Ai ma tarakaka, shine ma wada aka, wa ma abdalaka, bai fushi da kai ba. Wakila an ce ma ahmalaka, ai bai jefar da kai bayan ya ɗauke ka ba, ba da nesa baka bayan ya zaɓe ka. A salisu, magana na uku, qauluhu, faɗin Allah ta'ala da yake cewa annabi, walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wallahi gidan ƙarshe shine lahira, ya yi maka daga gidan farko shine duniya. Ibnu Isa ga ya ce ai ma'aluka, makomanka, bi marjika, a cikin makomanka, inda Allah a azamu, ya fi girma, min ma daga abin da duniya, daga karaman duniya. Kana sahabi ya ce ai maddahartu laka ya rasulullah, ai abin da na aje maka mina shafa'ati, na ceto, a wal maqamil Mahmud, da matsayi da Allah yake ce a sai ayyaba suka rabbuka maqaman mahmuda, wanda na aje maka sai abin da na baka a duniya. A rabi'u na huɗu, banin Allah ta'ala, wala sawfa yudika rabbuka fatalla, da sannu Ubangijinka zai baka sai ka yarda. Wa hadhihi ayatun, wannan aya jami'atu, ya tara liwujuhil karamati, fuskokin girmamawa, wa anwa'i, da nau'o'in sa'adatu, daɗin kai, wa shatati lil ami, da mabambantan ni'imomi, fi dare ne, a gida biyu, wa ziyarar da ƙari. Qala Ibnu Isa, Ibnu Isa kai ce yurli anna, yana yadda da shi, bil fulji, da samun babban rabo, wato rabanta akan makiyansa, fi duniya, a duniya, wa sawabi, da lada da Allah zai bashi, fil akhirati, a lahira. Wakila an ce yudiyul qawla, zai bashi tafki, wa shafa'ata, da shi. Wa ruya an bali alin nabi sallallahu alaihi wasallam, ay ruwaya daga sashin alaye.